Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, har yanzu dai wannan bawan Allah, wato Dogon Carki, matashin ɗan damben nan da muke gaya muku cewa ya haɗu da jarabawa ta accident, yana da rashin lafiya kamar yadda kuke gani, ga karawana na a kafar shi, hannun shi ɗaya ma ya shanye. Sil har yanzu fa yana neman taimakon. Wallahi abin da aka samu daga cikin kashi 10 babu kashi ɗaya dan abin da ake buƙata. Don haka ran Allah still dai dukkan ta abu wanda mutum ya ji zai iya taimaka mai da shi ya taimaka mai, ba ran komai ba sai dan darajar musulunci da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatan dai Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah Ubangiji mu kuma ya kiyaye mu. Rayuwa ce, in baka mutu ba ga mahalitta ka. Fatan dai Allah Ubangiji ya hore mana abin taimaka. Duk yadda yake akwai number account a ƙasa, duk yadda abu yake ana iya taimaka mai da shi, ba matsala. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu ko yana faɗin duniya, ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato da kuma ma kasancewa da mu a daidai wannan lokacin da ke sayan da baya batar da wani dan bayani kamar dai yadda na saba a koyaushe, duba da idan dai abu ya taso ko kuma na ga wani abu, insha Allah zan zauna ina yi magana akan shi ko da takaitacciya ce, duba da cewa a koyaushe yan kallo abin da kuke so shi muke, mutane su fahimta duk abin da kuke so shi muke. Idan ka ga na wani program yau kana dan Gurmada, ƙila na ya faɗan Jamus, ka gaya man wani dan Gurmada ke so in program makamancin wannan akan shi, ka gani zan ma. To amma lalle wanda aka mafi yawa wanda aka gaya man yin program akan wani, to shi zan yi, saboda ni da wani duk abin da kuke buƙata yan kallon mu a shi muke yi. Yau da tattauna ne akan wata magana ga wani al'amari da ya faru ranar damben a Alasan da Bahagon Mai Takwasara a cikin garin Katsina. Wannan mutane sun da kuwa mutum da ta ba a yi magana a kai ba, wani hada ce mai ji tsoron Allah. Ta ba komai ba komai ne sai mutum ya fito ya yi magana a kan shi, saboda akwai abin da ya shafe ka, akwai abin da ko kuma bai shafe ka ko bai ma ya kusa kuma da ma da kai ba. Duba da yawan mutanen da ke ta aiko mutum ku yi magana akan kaza ba, ku yi magana akan kaza ba. A daidai lokacin da ke gabatar da wannan shirin, a yayana Alamin Sokoto ya je ɗauran aure, wanda kuma yawan wayannan maganganun ne ya sa na ce dai bari in zauna na yi bayani. Ba kuma ne face shigowar Dogowa Bahagon Mai Takwasara a cikin gidan nan Kano in Katsina, kamar yadda zan nuna muku insha Allah cewar an ga an yi wani abu kaza da kaza, an yi makaza wannan, an yi makaza wancan, ba mi magana akai ba. To ni me zan ce? Yadda kowa ya gani ni haka na gani wallahi. Ya ka da ni dai abin da na sani cewar duk a wannan ya ƙara tabbatar ma da shi Alasa misali cewar fa da dukkan mutane cewa abin da fa Allah ya tsara shi ne tabbatacce, wanda wani ya tsara ko shi waye, wallahi tallahi ba lalle ne ya tabbata ba. Kafin nan bawan Allah da muka gaya muku yana da rauni kamar wanda za mu kamar yadda kuka gani farkon a wannan shirin, wato Dogon Carki, har yanzu fa yana neman taimako. Wallahi ko jiya ya kira mu da dare, abin dole dole za ka tausaya. Dan Allah jama'a, dan darajar manzon Allah, da abin da ke ga mutum a taimaka mar. Ko nan ba account da muke azawa, insha Allah za mu mai ƙoƙari mu azta shi tare da number wayar shi don tuntuɓa shi. A bari mu shiga cikin wannan shirin don ku ga me ya ƙunshi a cikin wannan shirin. Farko dai ku ga ainihin abin da ya kawo wa'annan tambayoyin da ake mutum, wato shigowa shi Bahago Mai Takwasara cikin gidan damben Katsina, a wanda ya shigo ne kamar ranar jajibiri ne da ake dambe tsakanin a Bahagon Alkansila da kuma Alasan, damben final na mashin. A yayin da ya shigo sai aka ga wasu suka ga ya shigo tare da bokan shi, inda suka ga ya fiddo a kaza daga wani a jaka, ya zagaye Dogo Mai Takwasara, ya sa hannu ya cire mata kai, ya da rayuwarta ya cire mata kai, ya tsotsa jininta, yayin da kuma ya wullar da ita tsakiyar fili, kaza tana ta halbe-halbe. To a nan ni ban da magana cewa yi. Bayan da duk aka gama jijjiga kowa, kamar yadda kuke gani ga kazar dai nan tana ta yawo cikin fili, tana shure-shure na mutuwa baya kai a jikinta, inda za ku ga shigowa a Junior Ramadan da wani matashi Aminu ya ce bari ja nan da banta Allah taimaki ciyaman. Yayin da jan ku hango a Junior Ramadan da wani Allah sun zo sun ɗauki ya Da Buhari sun ɗauki kazar sun fita da ita a waje, wanda a cikin ƙanƙanin lokaci dai sai gashi dambe aka tabbatar da haɗuwar dambe tsakanin a Bahagon Mai Takwasara da kuma Alasan Garkosh Bahagon 'Yan Sanda, wanda a kila mutane da yawa sun zauna da zummar cewa za su ga yadda a tsafi zai yi aiki. To ita dai rayuwa a koda yaushe kullum a Allah subhanahu wata'ala ka kare mu daga batan bakatantan albarmar da ya halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tabbatar da cewa fa har gobe ni dai magana ta kwara ɗaya ce, wallahi dai daga ƙarya ta kai ƙarya, wallahi tallahi gaskiya za ta murƙushe ta. Sannan na kowa shirme ne, wallahi na Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne tabbatacce. Ba yana magana akan harkar dambe ba, akan komai ma. Abun mamaki, lokacin da aka zo aka taka a wannan damben, kwatsam sai gashi cikin ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci Allah san Garko Bahagon 'Yan Sanda kuma guda ɗaya yama Bahagon Mai Takwasara, inda Bahagon Mai Takwasara ya faɗi, ya ko ya dafa, wanda ke bada winning ga Bahagon Mai Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda wannan ke tabbatar da cewa dai a tsafin da aka yi bai aiki ba. Kuma daman wanda ya san Allah ya san lamari na Allah haka yake. To wanda ni dai ba ruwana da issue din irin wannan, iyaka dai ni dai na san ta kowa shirme ce, ta Allah ce tabbatatta, Allah baya da dole. Yanda suka dawo yanzu Alasan shi ke bin Bahagon Mai Takwasara kisa, inda Alasan yanzu yana da kisa uku, Bahagon Mai Takwasara yana da kisa biyu, wanda shi Bahagon Mai Takwasara idan za ku duba wasu kaje still shi annashuwa ma yake dai, inda daman dukkanin wanda ya san Bahagon Mai Takwasara bai san shi dan adam mai matsala ba. Wallahi ko bige shi aka yi da dambe, ƙarya yake kace kaga yana rigima ko wani abu. Yanda dai matasa suka shigo cikin fili suna ta faɗin kaza ta ji kunya, kaza ta. To wannan fa abun ba fa yau aka fara ba, tun dambe masa wannan misali ne na damben sarauta final da aka yi, wanda kuma kowa fa yana yi, kowa fa yana yi, Jamus suna yi, Gurma da suna yi. Iyaka dai ta Allah ita ce daidai, ta kowa shirme ce. Wannan damben sarauta ne, ba abin da ba a buga ba cikin filin nan, amma aka zo cikin ikon Allah, kuma Allah dai shi ne wanda ya tsara, aka zo dai ba tare da wani ɓannan lokaci ba. Allah subhanahu wataala iko sai tabbata, inda shi sarkin dambe Alƙanan Bello ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda wannan duk ba abin mamaki ne ba, kuma dukkanin musulmi ya san cewa a lalura haka take. To wannan ba yawa aka saba irin wannan batan bakatantan ba, wanda ko ranar da shi a Alƙanan Bello ya bige a Dogon Dogo a final damben sarauta bokan nanan. Wannan shine karon farko da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya fara kama a Dogo Mai Takwasara dambe a cikin gidan damben Katsina, inda a kowa zai duba zai ga cewa ko kuma zai bayanin cewa ya Alasan ya yi ƙarami a daidai wannan lokacin. To amma kun san Allah ba shi da dole, kwanci tashi kwanci tashi, sai gashi yanayi ya canza, wanda a yau da muke da ku Alasan ya yi ma a Bahagon Mai Dogo Mai Takwasara kisa huɗu babu ko ɗaya, wanda wannan kuma duk dai lamari ne na Allah, wanda kuma shi kan shi Alasan ya kamata ya fahimci cewa Allah shi ke shi kiyana, wanda ina kyautar da ya fahimci a hakan, wanda a dukkanin dai yana daga cikin wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala ke a gabatarwa, wanda kai dan adam idan ka zo abin zai daure ma ka yi wasu lokutan. Wanda dukkanin wayannan kisan da za ku gani duk a cikin garin Kano ne, wanda guda kawai aka yi a cikin garin Katsina, wanda cikin shi Dambe Warriors ne, wanda shi ne aka gabatar a cikin garin Katsina kenan. Wannan ma wani damben ne yanzu daidai abinda suke a ƙasa, kisa huɗu babu ko ɗaya, wanda a ko jiya Dogo Mai Takwasara ya dambe da Alƙanan Bello, inda an ci iya cewa Amma dai damben bai yi gwani ba, wanda wannan yana ni dai na jinjina musu a wannan ɓangaren. Wallahi tallahi wa'annan ba Allah suna iya ƙoƙarin su a duniyar dambe, kuma muna neman Allah Ubangiji ya kara musu lafiya da nisan kwana, alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta sake faruwa a damben mota jihar Sokoto, kamar yadda yan al'umma kuka sani, wanda kowa yan abubuwansa ya zo ya gabatar, amma menene ta Allah ita ce ta tabbata, inda Stanley shi Alasan Garko Bahagon 'yan sanda ya sake ya bige Shagon Kosila. Duba da cewa Shagon Kosila wannan damben kama an yi shi ne a cikin garin su, ba kama kama ba, an yi shi ne a cikin Sokoto. Duk yaƙin da kaga ya ci mutum gaban sarkin shi, to yaƙin nan ya wuce ma yaro, ba dabara wani ne ba, face abu ne yin Allah. Inda dai shi a inda shi Shagon Kosila ya bige a Alasa ya bige Shagon Kosilaye a cikin birnin Sokoto, wanda a kowa ya san yadda wannan damben ya kasance da kuma ɗauke ba da aka yi shi tun daga fara damben zuwa inda ake. Jama'a, ko yaushe a muna masu godiya da jinjina gare ku don kasancewa tare da mu. Wannan shi dai ne kawai ni bayani na cewa wannan ba abin da ya dame mu ne ba na tsafin da aka zo aka yi, iyaka dai abin da mutane suke ta faɗa, wannan an yi batan bakatantan ne, wato biyu babu. An zo an yi tsafin yayin da ana tunanin zai aiki, to ta Allah ta fita kowa. Wanda da wannan nake cewa Allah Ubangiji komai muke, Allah ka shige mana gaba, Allah ka san bukatocin mana alkhairi, Allah ka biya mana. Allah kai kowa yake nema wurinka, Allah baka nema wurin kowa. Allah ka yi mana arziki mai daurewa, Allah ka raba mu da nema abun wani, alfarma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu bawa wani, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana rufin asiri. Yau dina cikin garin Sokoto za a buga dambe kamar yadda kuka da yake ban sani ba ko an yi bayani, amma dai za a buga dambe, damben fasa tsakanin Bahagon Ramadan da kuma Bahagon Biyun Sama'ila, inda suke kisa biyu babu ko ɗaya, inda shi Bahagon Biyu ya bai ma Bahagon Ramadan kisa a biyu a Katsina, yayin da Bahagon Ramadan bai bige shi ba, inda yayin da shi Bahagon Ramadan dai ya hana ma 'yan gurma ne bacci yanzu, inda dai suka nemi a haɗa shi dan baye dai ya fita hannun Bahagon Zayani. Shekaran jiya ya bige aljanin ya hayi tarasa, wanda shi ma ya ma Bahagon Ramadan ɗin kisa biyu, wanda dama ana da akan shi. To yau kuma za a yi dambe ne da shi da Bahagon Biyun Sama'ila, wanda mu dai mu san me zai faru ba, Allah shine ya san me zai faru. Fata dai Allah Ubangiji ya sa a yi wasa lafiya, ƙare lafiya. Dogon Carki, matashin ɗan dambe wanda muke ta nuna muku cewa yana buƙatar taimako. Jama'a, dukkanin abin da Allah ya baka ka taimaka mara da shi. Insha Allahu za ku ga a ba a ƙasan, musamman a ƙarshe ƙarshen nan, wanda a taro sisi, duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore ma, komai kankantarsa, komai kankantarsa, ka taimaka mai da shi. Allah subhanahu wata'ala shine mai biya. Fatan Allah ya sa dai ai wasanni lafiya a ƙare lafiya. In an jima insha Allahu da daddare za mu kawo muku abin da ba a lokacin muka fara kawo muku shi ba, wato sharhin dambe ni da Alamin Sokoto, wanda insha Allahu ya sha bamban da wanda kuka saba gani, kuma duba da cewa mun jima ba mai ba, kuma ai ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba, kuma yau ma za a yi wasu. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace, alfarma fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna na Shamsu Shagwanni ga ina muku fata alkhairi da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.